بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فإذا أزاح الله عن المؤمن رياح البلايا واعتدل صحيحا كما اعتدلت قامة الزرع عند سكون رياح الجو، رجع إلى شكر ربه ومعرفة نعمته عليه.
To idan Ubangiji ya nesanta iskokin bala'i gabarin mumini, Allah ya nesanta mana su.
آمين.
Wa atadala sahihan, yazo idaidaita ina mai lafiya, ba a jarrabe shi da bala'in ciwo ba, ba a jarrabe shi da bala'in talauci ba, ba a jarrabe shi da bala'in yunwa ba, ba a jarrabe shi da bala'in tsoro ba. To shikenan. To sai aka ce kaman yadda wannan yabanya idan ta fito gari ya zama babu iska ko kaɗan, sai ka ganta a tsaye kyam, babu wani kaɗawa da take yi. To haka ne idan mumini wato iskokin bala'i suka tsaya, dama kuma al'ada kenan, kamar yadda aka faɗa jiya, masana suna cewa dawamul hali minal muhal, dawamar hali ɗaya baya yiwuwa a ce tun da makagin halitta ya halicce ka a cikin masifa mutum yake har ya mutu, a kaga ba zai yiwu ba. Ubangiji ya halicci ɗan adam ne a cikin kishiyoyin juna, a cikin samu ko rashi, inda duk samu ya kai wata rana sai kaga babu kuma, wataran inda lafiya sai a ce wataran ba lafiya, wataran inda rai, wataran sai da mutuwa. To haka dan adam yake rayuwa. To a duk lokacin da yake cikin wani hali mara daɗi, to idan Allah ya janye wannan halin, ya zo cikin lafiya, ya zo cikin kamala, masifu suka tafi, tashin hankali ya tafi, idan da bashi ya yi masa yawa ya rasa inda zai yi, yanzu kuma sai a samu wanda suke bin nasa bashin masu ne yaran sama yanzu. An taba an sha yin haka ba kaɗan ba, da ko sisin kwabo bai da shi, an ma raina shi, yanzu kuma shikenan sai ka ga al'amari ya juya. Shine wani mai hikima yake faɗa, yake cewa idza jarra zamanu ala unasin nawaibahu anaha bi akharina. Duk inda kake ganin zamani ya jage zannin masifa akan bayi, ana ta kuka, yana wulaƙanta waɗansu, ina ragargaza waɗansu, to a daidai lokacin anaha bi akharina, ya tafi ya kwanta, wasu suna tattaka bayansa, sai yadda suka ga dama suke yi da zamani. Ya ce to fa kulli shamitina bina afiqu sai yalqa shamituna kamalakina.
نعم.
Eh, ce ka gaya wa masu yi mana dariya a halin da muka tsinci kanmu na rashin daɗi da wahala da wulaƙantuwa, to ga yawa makiyanmu da masu yi mana dariya su daina, domin da an kwana biyu zamani zai juya kuma, sai ya ɗauko kan sai ya mayar wajensu, ya ɗauko farin cikin ya dada shi wajenmu. Kuma a kullum haka ake, a inda aka shimfiɗa shimfiɗar karɓar zaman makoki, wani gurin kuma an shimfiɗa kalangu ana ta yi na jin daɗi, to shi kenan wata rana ya ga abin ya juya. Yau a gidan dariyar can a nan ake kukan, gobe kuma a can ake yin farin cikin kuma.
الله.
To haka ne. To sai mutum ya koma zuwa godiyar Allah wa ma'arifati ni'imatihi, da sanin ni'imar Allah. Shine to anan ne zaka gane cewa shi shugaba duk wani motsi da zai yi a cikin sirrin Allah yake yin sa. Shi a gurinsa duk wannan abubuwa ana faɗa ne don mabiyansa, masoyansa, waɗanda Ubangiji ya yi su a da'ira irin tasu. To idan sun samu wannan halin su yi godiya ga Allah. Amma shi shugaba a babu wannan, shi sai Allah kurin. Isa ka yi Allah ce da shi ƙulillah, kai sai dai Allah.
Summa zarhum fi khawdihim yal'abu. Ka ƙyale kowa ya tafi wasan samala, amma kai sai dai ka ce Allah kawai. Domin su misali matansa kaga sun ga abin da ya faru a tafiyar farko, an jallin da abin da za a ci ma ana cikin wani hali. To kaga lokacin da suka ga a zahirin fahimtarsu duniya ta dawo ƙarƙashin ƙafar shugaba, sai abin da ya sa za a yi, sai abin da ya hana za a bari. Ya suka ce to ya Rasulallah, a jiya fa ga wahalar da muka sha, yau kuma ai komai ya buɗe, abin da muke buƙata ka buɗa mana mu ma mu ɗan miƙe ƙafanmu don mu ji daɗin rayuwarmu. Dukiya dai yanzu ba ita ce mushkila ba. Ha ba malam ba sai ga halarar sama tana magana ba. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu kajifa wa daral akhirati fa inna Allaha a'adda lil musinati minkunna ajran azima. Yau tunda suka ce ka buɗa musu, sun ɗauka rayuwarka irin ta wanda in bai samu ba ne yayi haƙuri, ran da isamu ya shiga shukuru, kai ba haka kake ba. Kirawo su yanzu, kowace sai an yi interview da ita wallahi. Kowace yanzu na wajabta ma ka kira ta, ko ta zaɓe ka ko ta zaɓi duniya. Ta ji fa. Aka fara da Nana Aisha. Ce amma tun da kin ga ke baki da shekaru da yawa, Rabbul Izzati ya ce in gaya muki ki zaɓi ɗaya ko ki zaɓi duniya. In kin zaɓi duniya zan baki duniyar da baki san irin ta ba ma yau, ko kuma ki zaɓe ni. Kaga da aka zo sai aka ce sai wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu. Kaji in Allah kike nufi, ni kike nufi, to ni ba duniya ba ne. To amma tunda kin ga baki da shekaru da yawa, ki tafi gida ki shawara, ki ga wa za ki zaɓa, ni za ki zaɓa a haka. Wannan tafiyar da kika gani tun doguwar tafiya ce, tun daga fadar Allah a haka aka shirya ta. Za ki iya binta ko za ki iya a baki duniya ki tafi? Ta ce ya Rasulallah, wallahi ba zan shawara da kowa ba, na zaɓe ka in zauna a haka.
الله.
To ke kin ci jarabawa, an yi miki maki, to a je wajen ta gaba. Duk matansa sai da aka yi musu haka, suka ce mun zaɓe ka ko da jin daɗi ko ba jin daɗi, ko da rayuwa ko za mu mutu za mu bi ka, mun yadda da wannan rayuwar taka a haka. Sai kenan Ubangiji ya ce to kun ci jarabawa. To yanzu tunda an yi jarabawa kun ci, to yanzu zan sa ganuwa, zan yi wata da'ira. Yanzu ba matar da zaka kuma aura a duniya, kuma ba matar da zaka kuma saki, haka za a zauna. Kaji fa wannan malam dan adam ba sai taka tsantsan da shi ba, ba sai ka nutsu ba tukunna mu'amala da wannan. Su kansu kana jin abin da ke zaki magana, ta ce ba wata magana. Ma ara rabbaka illa wa huwa yusaru fi hawaka. Ni na fahimci gaskiya, in dai ba abin da kake so ba to Allah ba shi da nufin komai. Jina na Aisha to shikenan ba ko. To saboda haka shi shugaba sallallahu alaihi wasallam irin nasa layin kenan. Amma kai yanzu da kake neman jiran yayewa, to shi kansa jiran yayewan ma ibada ne. Ka dinga sauraro, Allah kai fa nake jira yanzu. Tsanani ya dame ni, ban da ko sisi, kuma bashi yayi min yawa, to ina sauraron yayewarka. To shi ma jiran ka kawo ma yayewan ma ibada ne. In gare kuwa. Allahu akbar. To
برفع بلائه
ta hanyar da Allah zai ɗauke masa bala'i
منتظرا رحمته وثوابه عليه.
Yana mai sauraron rahama Ubangiji da sakamakon Ubangiji a gare shi.
فإذا كان بهذه السبيل
To idan mutum ya kasance akan wannan tafarki,
لن يسقط عليه مرض الموت ولا نزوله.
saukar mutuwa da rashin lafiya ta mutuwa ba za ta yi masa wahala ba. Isa mumunai ba sa shan wahalar mutuwa, kafirai ne suke shan wahalar mutuwa. Idan mala'ikan mutuwa ya zo, Annabi Ibrahim ya ce da shi, to ka bayyana mana a siffar da kake karɓar ran mumini mana. Da mala'ika ya juya ya zama wata siffa, ya ce to wannan koda ba aljanna ma ganin wannan siffa ya ishi mutum wani.
الله أكبر.
Ganin wannan siffar taka, ai koda ba aljanna wannan siffar taka ai ta ishi mutum kallo. Ya ce ya kake karɓar ran kafiri? Malam da ijuya malam sai ce to ai ko ba a jahannama ba wannan ta ma fi jahannaman ma bala'i, wannan siffar taka. To shi sa wani likitan gawa ya ce me dalilin da ya sa in dai kafiri ne idan aka kawo gawarsa sai ya ga zuciyarsa tarwatsewa take yi, fashewa take yi. To mala'ikan mutuwa suke gani. To da ya karanta wannan hadisin na shugaba sai ya musulunta. Sai ya musulunta. Su ko mumunai idan za su yi wafati, wayannan mala'ikun Allah yake turowa. Da haka ba sa shan wahalar mutuwa. Sa ka ji shehu yana maimaitawa muqasatu amradin wa naz'in wa sakratin ta'awuduni an huduran wa mashhada. Ce gogayya da bala'in mutuwa da magagin mutuwa da matsi wannan ta mutuwa, ya shugaba alfarma ɗaya za ka yi mu. Idan mala'ikan ya zo to so nake ka bayyana a gabana kurum.
الله أكبر.
To in ka bayyana a gabana ba sai ta aikin cire ransa bai, ni ina zan gane ma me yake yi. Bare kuwa. Sallallahu alaihi wasallam.
نعم. فإذا كان بهذه السبيل
To idan ya kasance akan wannan tafarki,
لن يسقط عليه مرض الموت ولا نزوله،
rashin lafiyar mutuwa ba za ta wahalta a gare shi ba ko saukar mutuwa a kansa.
ولا اشتدت عليه سكراته ونزعه.
Mayan mutuwa ba za ta yi tsanani ba a gare shi da wahalar fitar rai. Isa da matar Bila take cewa wayo bakin ciki na, ce wa huzna, wayo bakin ciki yau ga Bila zai mutu. Sai da ya farko daga sumansa ya ce kake kuma faɗa haka. Cewa wa ɗaraba, ke ce wayo farin cikin Bila. Sai ga kasida yana yi gadan alƙal'ahibba Muhammadan wahizba. Gobe zan sadu da annabi kina bakin ciki, akwai bakin ciki? Ba wani bakin ciki wallahi. Ke ni daɗi nake ji, gobe gun annabi zan tafi. Sai da na Usmanu da aka ga ana babbaka ƙofar gidansa, hayaki na shigowa, ce ka gama abin da suke kona ma ƙofar gidan suke yi. Yace a suna nufin abin da ma yafi haka ne. Yace da su to kun ga abin da zan gaya muku duka ku fita daga nan gurin. Domin ɗazuna na ga manzon Allah ya kazatan, kuma gashi ina azumi. Yace a ina kake so ka sha ruwa, a guri na ko a nan duniya kake so? Ce ni a gunka nake so in sha ruwa. Yace to kai haƙuri.
الله أكبر.
Haka yake mal.
لعادته بما تقدمه من الآلام،
Saboda al'adarsa, saboda dama tuni ya saba da jin raɗaɗi tun a duniya.
ومعرفة ما له فيها من الأجر،
Kuma saboda ya san abin da ya tabbata gare shi a cikin mutuwan nan na daga babban ladan Ubangiji.
وتوطينه نفسه على المصائب،
Dama kuma masifu sun daɗe suna kewayawa a kansa.
ورقتها وضعفها بتوالي المرض،
Sannan kuma nafsinsa ta yi taushi, ta yi rauni saboda jerantuwar rashin lafiya
أو شدته،
ko tsananin rashin lafiyar.
والكافر بخلاف هذا
Shi kuwa kafiri, ai shi saɓanin haka ne shi.
معافى في غالب حاله،
Abin bawa lafiya ne a galibin lokacinsa.
ممتع بصحة جسمه،
Ana jiyar da shi daɗi da lafiyar jikinsa.
كالأرضة الصماء،
Kaman ma dai wato wannan bishiya Wannan bishiyar kuka, kurman bishiyar kukan nan. Yanzu ka duba, in ka lura, za ka ga da ƙasashen musulmai da ƙasashen kafirai ina aka fi lafiya? Mu ne nan ba mu da lafiya, su lafiya lau suke. Yanzu ka sake ka je can ƙasashensu ka ce wai malaria kake yi, ina suka ganta? Su ba su san ma da ita ba, maganinta ma babu shi a can, saboda ba su da wannan rashin lafiya. Saboda su duniya suka sa a gaba. To shikenan aka ce to ga duniyan nan, wa umli lahum inna kaydi matin. Amma ran da zan kama su ne abin yafi ƙarfin su.
حتى إذا أراد الله هلاكه قصمه له على جرة.
Har sai yayin da Ubangiji ya nufi halakar da shi, sai ya karya shi a take a lokacin da yana cikin rudin kai mala. Sai Allah ya aiko wani ƙarfi sai ya karya shi.
وأخذه بغتة من غير لطف ولا رفق.
Ubangiji ya kama shi bagatatan ba luɗufi ba taushi.
فكان موته أشد علي حسرة.
Sai mutuwa ta tabbata a gare shi mafi tsananin hasara. Isa shirya shugaba ita ce shirya. Wani bawan Allah likita ne ya gaya mun ya ce, ya ce rashin imani da annabi tashin hankali ne. Ce suna asibiti, wani mara lafiya an kawo shi, to ba musulmai ba ne su. Sai ya ce shi dai abin da yake so da 'ya'yan nasa a kai shi ICU inda za a je a duka kula da shi sosai. Suka ce baba mu dai a zauna a nan, ya ce a ni na fi son ku kai ni can. Shikenan aka biya kuɗi masu yawa aka kai shi ICU ɗin. Ya kuma daɗe bai mutu ba, yana cikin ICU ɗin da suna ta kashe kuɗi. Ran nan suna zuwa sai aka ce ya rasu. Sai aka ɗauko shi aka dada shi wani ɗaki. To ya rasu, suka zo suna ta kuka. To can jimawa sai ga sun fita, su wajen biyar ne 'ya'yan nasu. Sai suka je da suka dawo ta yake mota suka tafi su ɗauko ta tafiya da mahaifin nasu. Sai ya tara ashe bishiyar Kirfi suka je suka tsinko irin bulalan nan ta jikin Kirfi. Da suka shigo ɗakin suka dinga zabgawa baban nan nasu, suka dinga zabga masa sai da ta kareraye tukunna, suka yar suka dawo suka ci gaba da kukansu. Da me ya faru? Ya san ba zai tashi bai sa muka dinga kashe kuɗin. Kaga wannan ba imani, wannan kamu ne irin na Allah. Kaga Ubangiji ya wulaƙanta shi, ƴaƴansa suka sa doruna suka dinga zane shi, ya mutu ma fa. Wai me yasa ya san zai mutu yasa suka dinga kashe kuɗi? Kaji hauka. To mumini ina zai yi haka? Wanda isan manzan Allah ina zai haka?
ومقاساة نزعه مع قوة نفسه وصحة جسمه أشد ألما وعذابا.
Da kuma zai dinga muƙasati da fitar rai. Fitar rai tashin hankali ne malam. Tare da ƙarfin ransa, dama ransa bai rauni ba, hanyoyin fitar rai ba su sauƙaƙa tare da shi ba. To shi zama yana shan wahala a lokacin fitar ran nasa. Ya zama mafi tsananin alaman zafi da azaba, wani sai an kulle ƙofa, wani sai an daddanne shi. Mumini ko sai kaga yana ba da wasiya ma. Ƙwarai, har ma malaman fiqhu suka ce mumini wanda yake yana cikin halin rashin lafiya, ya ce in kana ganin cewa kafin la'asar ka mutu, to sai kai taƙadimi, ka ɗan jinkirtar da al'azhar ɗin, ka matso da la'asar ka yi su lokaci ɗaya, saboda ai za a yi ma kashafi, za ka dinga ganin abubuwa. To shikenan sai ka gabatar da sallolinka gaba ɗaya don ka tafi ga Allah cikin lafiya.
ولعذاب الآخرة أشد.
Azabar lahira ko ita ce mafi tsanani.
كانجعاف الأرزة.
Kamar yadda Allah yake tumbuke bishiyar kuka, ita sai dai ta karye ko a tumbuke ta a yadda ita.
وكما قال تعالى.
Kaman yanda Allah madaukakin sarki ya faɗa.
فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allah ya ce sai muka kama su barabe, ba su san za mu kama su ba. Fir'auna ya san za a kama shi? Yani amantu billazi amana bihi banu Isra'il. Allah ya ce al'ana, sai yanzu, bayan duk wulakancin da kai da ya ce to baka yi sabo wallahi, sai da Allah ya halakar da shi. To haka duk kafirai haka ake musu, sai Allah ya karya su lokaci guda.
وكذلك عادة الله تعالى في أعدائه.
Wannan ita ce al'adar Allah a cikin makiyansa.
كما قال الله تعالى:
Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa.
وكلنا أخذنا بذنبه.
Allah ce waye ban kama shi da zunubinsa ba? Duk wanda imin laifi na kama shi na karera yake, ji Allah.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Allah ya ce a cikinsu ba akwai waɗanda na watsa musu iska mai tsakuyoyi masu kaifi ba, irin adawa kenan. Suka ce man ashaddu minna quwwatan, wai waye fi ƙarfin mu ne a duniya? Allah ya ce na fi ku ƙarfi. Sai ya ce amma abin da za a yi, bari a aika muku da addabur, iska ce, a cikinta akwai wasu tsakonkwani masu yanka ɗan adam bai sani ba. Malam, Allah ya ce kwana 7 na aika musu ita, sakharaha alaihim saɓa layalin wa samaniyata ayyamin husuma. Sai kwana 7 na aika musu ita, malam, sai ga sun zama kamar kututturan dabino. Kaga kai a can, har yanzu ana samu ai, kaga hannu a can, kaga kayan ciki a can. Allah ce kwana 7 nace ta yi, sannan ta tafi inda za ta. Abba malam, Allah abin tsoro ne. Yace din na kama su da zunubansu. Aha.
ومنهم من أخذته الصيحة.
A ciki ba akwai wanda suka yi ɗagawa ba, irin samudawa. Allah ya ce nace da mala'ika Jibrilu, je ka sa garin a gaban ka ka kwalla musu ƙara kurun. Abba malam, ai da yi kwalla musu ƙaran nan, kwanyarsu bindiga ta dinga yi malam. Abba Allah bin tsoro ne malam. Allah ya ce wa minhum man agraqana wa minhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhazathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ardh. A cikin su akwai wanda nace ƙasa ta kama su, su cikin ƙasa su ta tafiya, irin su dan Karuna.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
ففجع جميعهم بالموت على حال عتو وغفلة.
Sai Ubangiji madaukakin sarki yayi dum a gare su da mutuwa a halin suna girman kansu da kuma suna gafalarsu. Dama haka Allah ya ce.
وسبحهم به على غير استعداد بغتة.
Ya Ubangiji ya musu asubanci da azaba ba tare da sun shirya ba, bagatatan Allah ya zo musu da ita.
ولهذا ذكر عن السلف أنهم كانوا يكرهون موت الفجأة.
To don haka ne ma aka ruwaito daga magabatan ƙwarai cewa suna ba sa son mutuwar fuji'a, amma ai mataki-mataki ne. Wani mumini ne in mutuwar fuji'a ta same shi akwai rahama a ciki, wanza kuma kafirai ne in mutuwar fuji'a ta same su ita azaba ce a ciki.
ومنه في حديث إبراهيم.
Ya zo a cikin hadisin nan na Ibrahimu.
كانوا يكرهون أخذة كأخذة الأسد.
Sun kasance suna ƙin kamu kaman kamu na bakin ciki.
أي الغضب.
Ai na fushi kenan.
يريد موت الفجأة.
Yana nufin mutuwar fuji'a.
وحكمة ثالثة.
Kaga hikima ta uku.
أن الأمرار نذير الممات.
Ai ita su waɗannan rashe-rashen lafiya su masu gargaɗi ne da cewa mutuwa fita matso.
وبقدر شدتها شدة الخوف من نزول الموت.
Gwargwadon tsananin rashin lafiya, gwargwadon tsananin wato tsoro na saukar mutuwa.
نعم. فيستعد من أصابته وعلم تآهدها له للقاء ربه.
To wanda ya samu kansa a cikin wannan sai kaga yana tanadi, yana tanadi, ya san Alƙawarin cewa haɗuwarsa da Ubangiji ya kusanto.
ويؤرد عن دار الدنيا الكثيرة الأنكاد.
Daga nan zai bujire ya ɗauke kansa ga barin duniya alkasiratul ankad, wacce take mai yawan gurɓata mala. Kana jin sufaye abin da suka faɗa. La tastagribu al-aqdar. Kar ka dinga ganin bakuncin afkuwar gurɓace-gurɓace ma dumta fi hazihi dar, muddin kana duniyan nan. Tunda Ubangiji dama ya riga ya siffanta duniya. Ita gamsuwa ce Allah bai halitta a duniya ba. Gamsuwa, ka zo kan wani abu, ga wani abu can kana kallo tudu ne, kana so Allah ya baka ƙarfin da zaka dafa shi, ka ce in ka je nan buƙatar ka ta biya. To a duniya ne babu wannan biyan buƙatar. Duk sanda kake hankoron wani guri ba ka da ko sisi, sai yanzu Ubangiji ya bani miliyan 2, ai na gode masa. To ka fara bin hanyar zuwa miliyan 2 na malam, da ka je gun miliyan 2 sai ka tarar ka walwainiya ce malam, sai ka tarar yanzu ba ita ce muradinka ba, ai ga kuma miliyan 10 can. To ya zan tsaya a miliyan 2? Wannan ma ba ma wahala na jawo kaina ba. To Ubangiji 10 za ka bani. Da ya je gurin miliyan 10, a sai ga masu 300 can, ga masu 500, ni haukan me nake na tsaya a 10? To Allah sai dai ka bani wancan, sannan zan gode ma. To haka za a yi ta tafiya. Allah ya ce hatta iza ja'ahu lam yajidhu shay'an. Kana zuwa kan abin da duk kake tsammani sai ka tarar ba komai ba ne wannan abu. To inda zaka samu gamsuwa ranar da shugaba ya ce na yadda da kai. To ran nan gamsuwa ta zo. Sai shi ya ce wai su garufi aini tiladi wa darifi da darki ridal mahi. Sai malar ranar da na sami yardar annabi, ba sai na ga dukiyata ta koma kamar ƙwayar zarra a hannuna ba, sai na ga duniya ashe ba ita ce muradi ba, sai na ga ashe komai ba komai ba ne, lamarin annabi shine komai. Allahu akbar. Haka yake.
ويكون قلبه معلقا بالمآت.
Sai ya zama zuciyar mutum tara tai da Allah.
فيتنصل من كل ما يخشى تباعته.
Sai ya zare kansa daga dukkan abin da yake tsoron idan ya mutu Allah zai ce zo nan, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza? A sai ka fita daga wannan, sai ka tafi gurin shugaba ka rabe a nan, ka tsaya a nan a bakin kofarsa. To da ka je sai ka zama yawman hashirul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Abinda zaka zama kenan, sai ka zama babban bakon Ubangiji a ranar alkiyama. Yasa shehi nan yake gaya mana wata rana, ina yawan faɗar haka, ya ce yanzu wannan hautsini da ake a duniya ya kamata ɗan adam ya sa kansa a ciki. Yace yanzu ka yi wa kanka wannan tambayan mana, wai shin idan na mutu Allah zai ce zo ka wuce na yafe ma, ko zai ce tsaya tukunna sai na duba ka? Sai ya ce wallahi in kai wa kanka wannan tambayar, in dai Allah ya halarto ma da ita hakika a zuciyarka, ka rabu da komai ka shigala da Allah. Ƙwarai ce zo ka wuce na ba wata matsala, ko kuma zai ce tsaya, me yasa kai kaza? To mutum ya ce kafin ka ba wa kanka wannan ansar, ranar mutuwa ka ta zo. Wannan tambayar ba za ta baka kai giba ba, ba za ta baka ka keta alfarma ɗan adam ba, ba za ta baka ka keta alfarma Allah ba, ba za ta baka duk wani abu mara kyau ka yi shi ba. Ka dinga tunanin me Allah zai ce min idan na mutu. Wadda mutuwa ku dole ce dama ko? Ya ce dole sai ka mutu. Isa yau an fi ƙarfin ƙasashen da suka super power na duniya. Ko za ku iya ɗaukan mataki akan mutuwa? Sun yi shiru. Amma ana ƙera manyan motoci fa. Ana ƙera motocin da harsashi ma ba zai shigo ba. Ai ba wannan za ku yi ba, yadda ba za a mutu ba za ku yi kurun. Wannan ko ba iko. Wallahi sai an mutu. Ƙwarai.
To,
من قبل الله وقبل العباد.
mutum ya ji tsoron abin da Allah zai masa bibaya da shi, ya ɗau kari oba ta Allah ya shiga uku, ko ya ɗau kari oba ta bayi, a jiya ce to ana bin ka matsala ka cutuwa na kayi kaza kayi kaza, kar ka yi.
ويؤدي الحقوق إلى أهلها.
Ka yi ƙoƙa sai ka ga mutum yana ƙoƙari yana bayar da haƙoƙi ga ma'abota haƙoƙi. Yawwa, walau mutane masu alfarma, idan ka ga mutum yana afka musu yana keta darajarsu, wannan ya ɗau aiki a kansa, bai san Allah ba. Ƙwarai, in ka ga mutum yana yadda iga dama, yana keta alfarma wanda iga dama, yana faɗar irin abin da ransa yake so, wannan bai san Allah ba. Allah bai san Allah ba. Ka san Allah ba za ka yi haka ba. Kar irin zamanin nan namu yanzu mutum ya ji labari. Kowa bai wuce yanzu ka samu wani yaro kankani ya zo ya dinga afka masa zagi ba na lafiya ba. To wannan abin da duk waɗanda suke yi su daina, da tiba'a ce. Bayan Allah sun tafi ga Allah, sun tafi ga Allah, sun yi aiki na ƙwarai. Kai kuma yanzu kaman aikinka da aka turo ka shine ka zo ka yi wa mutane hisabi. Ina ruwanka? Ba ruwanka. Shagalta da Allah. Haka kullum magabatanmu suke gaya mana, shagala da Ubangiji. Kwarai, saboda wannan ranar ake tsoro, ranar da zaka mutu. Wallahi wannan ranar Allah kake nufi, kake buƙata kawai. Duk wani abu da ka sani kana zare da abawa cikin sa a nan duniya, to a ran nan ba shi kake nema ba. Eh, ƙwayar gaskiya ake nema wacce za ta tafi ga Allah da ita.
وينظر فيما يحتاج إليه.
Ya duba zuwa abin da yake bukatuwa zuwa gare shi.
من وصية في من يخلفه.
Ya yi wasiya akan wane ne zai maye gurbinsa in ya bar duniya.
أو أمر يأهده.
Ko kuma wani lamari da ya saba da shi, ya kaga wasiƙar Shehu radiyallahu anhu. Idza ana mitu wala baqiya illa Allah. Shehu haka ya rubuta, to Ibrahim. Idan na mutu, kowa ko ya san babu wanzaje sai Allah. To idan na mutu ɗin nan lamarin ƴaƴana, to Ali Sisa gashi nan kai ne halifata a cikin ƴaƴana baki ɗinsu. Ka kula da su, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Matar Shehu Sani Yakubu ta gaya mana ta ce sanda ya zo zai tafi Ingila a cikin halin da bai dawo ɗin nan ba. Ta ce walau ɗan ƙanƙanin yaro sai da Shehu ya bashi madafar da zai koma hannun wani daga cikin yayyansa da ‘yan uwansa, duk sai da Shehu ya raba kowa da kowa. Sannan matansa ya ɗebi dukiya mai yawa, kowace ce ke riƙe wannan, ke riƙe wannan, ke riƙe wannan. To shine zai fita, ɗaya daga ciki take cewa, ta kira ɗaya take cewa anya kuɗin nan na lafiya ne da ya ba mu? Anya lafiya ce za ta sa Shehu ya ɗau wannan kuɗi ya dinga ba mu haka, ba wani abu a bayan wannan? Dai sai da iwasiya wannan da yaro wani da wani da wani, kai ɗana babba ka ɗauke su ka tarbiyyantar da su, ka kula da iliminsu, ka kula da kaza, da wane da wane da wane, ko kuma hannun wane za ku koma, ya kula da ku, ya ba ku kaza, ya ba ku kaza, da wance da wance ku koma hannun wani. Duk bai fita daga gidan nan ba sai da yi komai. Sannan kuma ga wasiƙa can ya rubuta ya ajiye. To haka ma mutanen Allah suke, sai samu su yi wasiya. Hatta mai kunna injin lasifika a masallacinsa Shehu bai tafi bai da ya rubuta wane ya kula da harkar lasifika da fitila da komai da komai. To wasiya kenan.
وهذا نبينا صلى الله عليه وسلم المغفور له ما تقدم وما تأخر.
To yanzu ka duba ka ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya ce liya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhara.
قد طلب التنصل في مرضه ممن كان له عليه مال أو حق.
Yace duk wanda yake da wani haƙi a guri na, ko na kuɗi ko na jiki ko na wani abu na da nasa ne, ya zo in biya shi.
في بدن.
A cikin jikinsa ne.
وأقاد من نفسه وماله.
Ya ce ko dukanka na yi ban sani ba, ka zo karama yanzu abin da ne maka.
وأمكن من القصاص منه.
Ya ce na ba da dama inda wani abu ya faru ka zo karama a jikin nan nawa, lokacin tafiya ta ya kusa.
على ما ورد في حديث الفضل.
Bisa abin da ya zo a cikin hadisin nan na falalu.
وحديث الوفاة.
Da hadisin wafatin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وأوصى بالثقلين بعده.
Shugaba ya ce kuma in ne muku wasiya da littafin Allah da iyalan gidana ahlul baiti, ce ku kula da su, ku kula da su. Eh, ka riƙe wannan wasiyar, ka ɗauka kai kaɗai annabi yawa wasiyar nan. Ka riƙe littafin Allah, ka kiyaye alfarma 'ya'yan ɗakin annabi. Lalle ya wajaba a gare mu mu kula da wannan. Ka riƙe alƙur'ani, ka riƙe zuri'ar gidan annabi. Farai.
كتاب الله وعترته.
Su ne littafin Ubangiji da ahalul baiti, ahalin gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne ‘yan bargo da ‘yan rakiyarsu waɗanda suke alu ja'afari da alu aqilin da alu Abbas. Wannan su ukun nan wato dogarawa ne na ‘yan bargo. In aka ce ga alu aliyin ‘ya'yan nana, to magana ta ƙare. Dukka wa'yancan shurafa'u ne, masu daraja ne, ‘yan gidan shugaba ne, alayen aqilu da alayen Abbas da alayen ja'faru. Amma ‘yan bargo wanda ya sa su a cikin bargon nan a ɗakin sai da Ummu Salama, to wannan su ne jauhari, su ne gwal. Wa'annan duk duniyar Allah babu kamar su. Allah bai irinsu ba. In ce Allahumma ha'ulai ahlul baiti. Ne da ya saukan masa da aya, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yudahhirakum tadhira. Sai ya ce sayyidana na tazo, sayyidatu nisa'il alamin. Ina imamu Ali ya zo ya zauna, ina tagwayen nan guda biyu, sayyidina al-Hasan wal Husayn, ya lulluɓe su, ya ce Allahumma haula'i ahlul baiti, ga 'yan ɗakin nawa mun zo, da ni ne da Ali da Fadima da Hassan da Hussein. Allahu akbar. Allah ka ba mu albarkarsu, ba mu albarkacinsu.
وبالأنصار عيبته.
Sannan a kura da mutanen Madina waɗanda su ne jakar asirin annabi. Mutanen Madina, masu bai wannan wanda har yau a cikin ni'imar manzan Allah suke. Mutanen Madina wala. Kaga yadda garinsu ya zama ko? Da sunansa Yasriba. Gidan kunci, gidan ciwo, Yasriba kenan. To sai sahibu shari'ati sai ya koma garin. Sai ya zama rawdatu min riyadil jannati. Yanzu rawda tana can. Ar-rawdatu sharifa ma baina baiti wa minbari, rawdatu min riyadil jannati. To manzan Allah da zai wafati ya ce ku al'ummar duniya in ne muku wasiya da sahabbaina na Madina. Su suka yi komai. To
ودعا إلى كتب كتاب لئلا تضل أمته بعده.
Kuma a lokacin nan ya ce a zo da takarda, halummu akatub lakum kitaban lan tadillu ba'dahu abadan. Ke ku zo ku ɗauko abin rubutu, zan rubuta muku wani abu. Idan na rubuta wannan abun har abada ba ku ba bata, ba za a kuma bata ba. A ji a kawo takarda zan rubuta muku. To
إما في النص على الخلافة.
Ta yiwu da ya ce a kawo abin rubutu zai rubuta wane ne khalifa a bayansa?
أو الله أعلم بمراده.
Ko kuwa Allah ne kaɗai ya san me zai rubuta. Iya magana kenan. To ita ce gaskiya. Waye khalifa a bayansa zai rubuta, ko kuma abinda zai rubuta Allah kaɗai ne isan shi? Ya? Allah ne isan shi malam. Allah ne isan shi. Tunda ya ce ku ce da Abubakar, muru Ababakarin falyusalli bin nas. Ku ce Abubakar iwa mutane sallah. Na Aisha ta ce ya Rasulallah, baba na Abubakar zuciyarsa akwai rauni, in ya shiga inda kake tsayawa rushewa zai da kuka, ka sa wani yayi mana. Shugaba ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas. Sai ta ɗauka ko bai ji ba ne, ta faɗa ta ce ya Rasulallah, baba na fa raunin zuciya ce da shi, kuka zai ta yi in ka sa shi. Ce muru Ababakarin falyusalli bin nas. Har ma yake cewa ku dai ƴan uwan Yusufa ne ku. To ya faɗi wannan ranar Gadiru Khummin, ya faɗa man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. In dai ni ka yadda ka sallama mun, to in baka sallama wa Ali ba, to ni ma baka sallama mun ba. Ce anta qasimun nari, Ali kai ne mai rabon wuta, duk mai son ka ya shiga aljanna, duk makiyin ka ya shiga wuta, inji shugaba. To ya ce yanzu ku kawo takarda zan yi rubutu. To abinda zai rubuta Allah ne kadai ya san me zai rubuta. Ya awillahu a'lamu bi muradihi. Ko ku Allah ne isan mai shugaba zai rubuta a ran nan. Wannan shafin sa ne da Allah ya ce walillahi al-izzatu. To wannan buwaye ce ta motsa mala, wanda a ganan gurin sai dai a ce mun sallama min yadda. Allahu akbar.
ثم رأى الإمساك عنه أفضل وخيرا.
Sannan ya ga cewa kar a rubuta takaddar, ba sai an rubuta ba, ya ga shi ne abin da idace, ya ce to ba za a rubuta ba. Idan da ya nufi cewa sai an rubuta takarda akwai mai hana shi? Cewa hasbuna kitabullah kadai za ta sa shugaba ya ƙin rubutun, wallahi sai an rubuta. In ma ya ga dama sai ya rubuta akan hawa, akan iska, yadda ko mai gogewa ba zai iya gogewa ba. Ƙwarai kuwa. To sai dai ya ga ba za a rubuta ɗin ba, shikenan a bar shi ba za a rubuta ba.
وهكذا سيرة عباد الله المؤمنين وأوليائه المتقين.
Wannan ita ce ɗabi'ar bayan Allah mumunai, waliyan Allah masu tsoron Allah. Wannan ita ce siffarsu. Ita ce siffarsu. Shine an kissar al-Imam Shafi'i, in ya aika gurin Sayyida Nafisatul Ilmi idan ba shi da lafiya, je a gaya wa Sidiya ba da lafiya. Sharifiyan nan, jika Sayyidina Ali, jika shugaba, Sayyida Nafisatul Ilmi ta Misra. Sai aika ya ce aje a gaya mata ban da lafiya. Ai ana gaya mata kan ta daga hannu ya warke malam. Da ya ji ya warke to ya san dan aiken ya ji ya gaya mata. Shurafa malam haka suke. To shine ran da kuma ya aika sai har dan aike ya dawo ya ji yana nan bai warke ba. Baka je ba ne? Yace na je. To me ya faru baka same ta ba? Cewa tai da na gaya mata tace Allahumma matihu bin nazari ila wajhikal karim.
الله.
Yace to ashe lokacin mutuwa ta ne ya zo ban sani ba. Naji ta ce dai Allah ya maka baiwa da ka sadu da zatinsa mai girma. Ce to na fahimci ashe ma mutuwa zan yi ma lokacin yayi. Ƙwarai. Ka gani, kaga sai a ce Sharu Abdul Muminu, wato karamar ta gurin Saida Nafisatu ya gado wannan. Sharu Abdul Mumin, sahibu zikiri da suka je da mahaifina wajen Liman Mamudu, mahaifin mai wannan gidan, kakanmu Alhaji Zubairu, mahaifinsa. Babana ya ce, sahibu zikiri fa liman ba lafiya. Sai mu je mu duba shi. Ina ta zikirin nan, ina ta yi, ina ta yi. Liman ya fito, sannan ya dakata ya ce, liman ya jiki? Ce ba da lafiya. Mun addu'a an samu lafiya. Ke gaskiya sai dai in maka addu'a Allah ya gafarta maka. Ya abin da zan make ne. Yace to an kai min haka ai yafi komai daɗi ma. Sai ce to a ɗaga hannu. Ka ɗaga hannu aka yi addu'a. To shikenan suna fitowa babana ya ce haba sahibin zikiri. Ya za ka yi haka? Ka ce wai Allah ya gafarta masa, mutuwa fa kenan. Yace to sai in ƙarya? Mutum yana zama a gabana yana fara magana na ga ƙasa kabari a bakinsa, wanda lokacin tafiyarsa yayi, kuma sai in yi ƙarya in ce kuma ya warke ya samu lafiya. To kaji bayin Allah malam, jikokin annabi kenan malam. Ai kashe gari ko asuba fari aka ce liman ya rasu. Shi ya ba magarin a lokacin ya tafiyarsa. Bayin Allah malam.
وهذا كله يغرمه غالبا الكفار.
To wannan abin da aka faɗa ba yadda za a yi kafiri ya samu damar yin haka. Ya yi wasiya, ya ɗan shishirya abubuwa a bayansa, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Tattaka su Allah yake ya ragargaza su, su mutu kawai su tafi a shafe asalinsu, wani abin kuma ya kuma tashi. Su ko bayan Allah sai Allah ya gina bayansu malam.
لإملاء الله لهم ليزدادوا إثما.
Saboda Allah ya faɗa ya ce wa umli lahum, jinkirta musu nake yi su ci gaba da barnar, amma ya ce inna kaidi matino, yaran da na tashi kama su ne abin ba za su musu sauƙi ba.
وليستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Dan Ubangiji ya jarraba su ta inda ba su sani ba.
قال الله تعالى:
Allah madaukakin sarki ya faɗa,
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Eh, haka Allah ya faɗa. Su wannan kafirai kenan, ba abin da suke sauraro sai ƙara, sai saiha guda ɗaya za ta kama su suna cikin husuma a duniya malam. Eh, ba za su samu ikon wasiya ba, ba za kuma a komar da su izuwa ga ahalinsu ba. Sai dinga cara birju'un, Allah ka ɗan dakata min mana, dan akwai matsala a ban gama gyara abubuwa ba. Allah ya ce wallahi ba inda zaka, ba za ka koma ko ina ba. Tafiya ce ga ta nan ta zo. To haka kuma mutum yana ji yana gani zai tafi.
ولذلك قال صلى الله عليه وسلم في رجل مات فجأة.
Dan haka shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin sha'anin wani mutum da ya mutu faja'atan malam, ba a san hawa ba, ba a san sauka ba, aka ga ya mutu.
سبحان الله كأنه على غضب.
Shugaba ya ce subhanallah, kai ka ce wannan a cikin tsananin fushi ne.
المحروم من حرم وصيته.
Al-mahrum shine wanda aka haramta masa wasiya. Sai ake so ka dinga rubuta wasiya. In kai kaza kaza kake nufi, waye kaza, duka dai abubuwan da kake ganin za ka yi ka rubuta ka ajiye. Wani ya ce wallahi ba zan iya rubutawa ba, ji zan in na rubuta kamar ma mutuwar zan yi wallahi. To shi kuwa abin ba haka yake ba, ai sai lokacin ka yayi zaka tafi. Ɗan lokaci bai ba, ba za ka tafi ba. Ƙwarai, ba ciwo ba ne, ba lafiya bace, eh lokaci ne. To Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Eh, Allah ka sa mu bar duniya muna da kyakkyawan ƙarshe. Eh, kullun shai yana gaya mana cewa malam kyakkyawan ƙarshe ake nema. Eh, khatimatu sa'ada. Eh, ya zama ƙarshen ka yayi kyau. To Allah yadda ƙarshen bayin Allah nan yayi kyau, mu ma Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. Eh, Allah ka sa ƙarshen mu yayi kyau. Allah ka ba mu cikakken imani. Allah ka sa duniya ba ta da hazzi a zuciyarmu. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa mu gama lafiya. Magabatan mu duk da suka tafi, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ka ƙara tsira da aminci ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya a gare.